Tatsuniyar Sara. Gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Sara. Sara ta kasance a cikin wani gari mai suna garin Tsamiya. Garin Tsamiya gari ne wanda ya kasance gari mai kyau, kuma sannan suna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan gari. Garin ya kasance dukkanin waɗanda suke zaune a cikin wannan gari suna yin aiki tuƙuru domin ganin sun samu amfanin kayayyaki irin na noma da kuma sauran abubuwan yau da gobe wanda suke yin amfani da shi na rayuwa. Sara ta kasance ɗaya daga cikin mata a cikin wannan gari wanda suke da jarumta da kuma jajircewa. Jajircewarta ce ta sa Sara ta yi fice, ta yi suna a cikin wannan gari. Don haka babu wanda bai san Sara ba, kuma babu wanda bai san jarumtar Sara ba. Haka ta karaɗe dukkanin wannan gari, sunanta ya bazu a bakin maza da mata. Akwai mazaje da yawa a cikin wannan gari wanda suke ji da kansu da jarumta. Haka suke jin labarin Sara, amma ba su yarda da cewar Sara ta fi su jarumta ba. Don haka suna takun saƙa da jarumtar Sara da har kanta ita. Bayan wani lokaci, shekaru sun ja, kwanaki sun tafi. Sara bayan ta yi balaguro zuwa wani ƙauye na ɓangaren kakanninta domin ta je ta kai ziyara cikin wannan ƙauye. Sara sai ta je ta tarar da mummunar matsala a cikin wannan gari na wasu hatsabibai da suke damun wannan gari nasu. Sun hana kowa sakat, sun takura kowa, sun hana kowa ya wala a cikin wannan gari. Sara sai ta zauna take gaya wa kakanninta, shin haka suke ta fama da rayuwa a cikin wannan yanki nasu na takura da rashin jin daɗi? Kakanninta sun san wace ce Sara, don haka tunda Sara har ta iso wannan gari nasu, to sun tabbatar da cewar lallai Sara sai ta kawo ƙarshen matsalar da take faruwa a cikin wannan yanki nasu. Suka gaya wa Sara dukkanin abin da yake faruwa da su. Haka Sara ta fito ta yaƙi wannan abu da yake damun wannan ƙauye. Haka Sara ta samu nasara, ta dawo da wannan ƙauye farin ciki da walwalarsu. Suka dawo suna rayuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali da kuma godewa Sara sabida taimakon da ta yi musu a matsayinta na baƙuwa. Haka Sara kowane lokaci al'umma sukan zuwa domin yi mata godiya da kuma jinjina da ƙarin girma da suke yi mata. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke garzayowa zuwa gare ku. Haka Sara ta zama tauraruwa a cikin garin da ta je baƙunta. Lokacin tafiyar Zara ya yi domin dawowa ainihin garinta, wato garin iyayenta. Mutanen cikin wannan gari da ta taimakawa suka yi ayari domin rako Sara bakin hanya. Haka suka rako Sara su ne mata godiya. Ba su ji daɗin tafiyar Sara ba, ita ma Sara ba ta ji daɗin barin wannan gari da ta je baƙunta ba. Amma saboda ba garinsu ba ne, duk yadda ta kai da tsayin kwanaki sai ta koma garinsu. Haka suka rabu suna ban kwana, suna baƙin ciki sanadiyar Sara za ta tafi ta bar su. Amma kuma ta da musu da farin ciki da walwala a cikin wannan ƙauye. Sara ta koma ƙauyensu. Dawowar ƙauyensu ke da wahala, Sara Sai ta tarar da wasu abubuwan mamaki a cikin wannan gari sanadiyar rashin bata nan. Mazajen da suke taƙama da cewar su mazaje ne kuma sannan jarumai sun mamaye wannan gari, don haka babu wanda yake da iko sai abin da suka ce. Sara ta ga abin mamaki da abin al'ajabi, wai yau a ƙauyensu har wasu ne za su fito su nuna cewar su ma jarumai ne da kuma nuna ƙarfin iko a cikin wannan gari saboda an gabata nan. Sara take a nan ta tashi tsayin daka domin ta ƙwato jarumtarta da kuma dawo da mutuncin ƙauyensu. Sara ta ga cewar ta je wani waje ma ta yi yaƙi ta dawo musu da martabar ƙauyensu, ina kuma ga ta zo cikin garinta, mahaifarta, wajen iyayenta. A nan ne Sara ta ƙara zage dantse domin ƙara nuna jarumtarta. Sara ƙatuwa ce sosai domin wani namijin ma ba zai nuna mata ƙarfi da murɗewa da kuma jarumta ba. Mutanen sun san cewar kowace ce Zara, sannan al'ummar gari sun san jarumtar Zara, sun san da lallai za ta iya aiwatar da abin da ta ƙudurta niyya, kuma sannan babu wani jarumi da zai zo ya nuna jarumta in dai har Sara tana tsaye. Haka Sara ta samu goyon bayan al'umma da yawa a cikin wannan gari. Dukkanin al'umma suna bayan goyon Zara domin Zara ta kasance mace mai gaskiya da riƙon amana, sannan ba ta son zalunci kuma ba ta son a zalunci wanda yake ƙasa da ita. Haka Zara mace ce mai tawaru'u, tana da taimako, don haka garin suka santa saboda tsabar taimakon da take yi da kuma jarumtar da take da shi. Haka kowa da yake cikin wannan gari, mata da maza, suka goyi bayan Zara kuma suka yi mata fatan addu'ar nasara a cikin wannan gari. Haka Sara ta tsaya ta fafata har sai da ta dawo da martabar jarumtarta. Mutanen da suke ganin jarumai ne suka dawo suka risina, suka sunkuyi da kai, suka ba wa Sara girma da martabawa a matsayinta na jaruma mace. Sara ta cika cikakkiyar jaruma domin Sara ta gara da maza kuma ta da maza daban-daban. Babu wani namiji wanda zai zo gaban Sara ya ɗaga hannu. Sara sai ta lanƙwasa hannun domin ƙarfin ikon jarumtarta. Haka Sara ta dawo da martabar ƙauyensu. Ƙauyensu ya dawo cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, kamar yadda ta taimaki ƙauyen da yake maƙotansu, wato ƙauyen kakanninta. Mutane da yawa a cikin ƙauyensu suka ƙara martaba Sara kuma da ƙarin girma. Dukkanin inda Sara za ta shiga, tana tare da dakarun da suke bin bayanta, wayanda suka yadda cewar lallai Sara jaruma ce ta gani a nuna. Sannan Sara ba ta daina taimakawa al'umma da ke cikin wannan ƙauye nasu ba. Mutanen cikin wannan ƙauye suna jin daɗin taimakon da Sara take yi da kuma jarumtar da take nunawa a ƙauyensu. Don haka mutane daga gefen ƙauyensu suna yawan zuwa wato ƙauyensu Sara domin kawo mata ziyarar girmamawa da martabawa a matsayinta na jaruma mace. Sara dai ta kasance jaruma wacce ake nunawa kuma ake kwatancenta a cikin wannan ƙauye. Dalilin taimakon da Sara take wa al'ummar cikin wannan gari, haka wasu suka koyi wato halayya irin ta Sara, su ma suka dinga taimako a cikin wannan gari. Haka garin ya dawo, ɗaiɗaiku ne waɗanda ba sa taimakawa 'yan uwansu, su ma don ba su da halin taimakawa ne, amma dukkanin wanda yake da halin taimako yakan taimakawa ɗan uwansa. To masu kallo na da saurare, ku ci gaba da mun sharing da kuma danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ko kuma ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Kuna tare da ni Aminu.